Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 118, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda maganin da kamfani na farko da garin Tiriba ya samar ya fara zagayawa cikin al'ummar garin na Tiriba. A cikin wannan gida, yarinyar da suka haifa tsawon lokaci mara lafiya ta miƙe. Dukkanin wasu ƙuraje da suke kan fatarta sun warke, ta dawo sabuwa garau kamar ma bata taɓa yin wannan rashin lafiya ba. Gabaki ɗaya kuɗin da suka kashe in aka lissafa da kaɗan in ma ya kai zai ƙarasa a irin 1000. Amma kuma idan aka kwatanta wannan kuɗi, duk da yake kuɗi ne ba kaɗan ba, da irin maƙudan kuɗin da suka kashe wajen neman magani, za a ga cewa ratar ba kaɗan ba ce. Banda ma mutane da suka ringa cutar su, za su ce musu suna da maganin, su zo su yi gama surkullensu da ƙulumboto, a ƙarshe ba za a samu wannan magani ba. Amma kuma a yau ga shi yarinya ta tashi waral ta wartsake. Wata lafiya da wani ƙarfi take ji a jikinta ma yarinyar irin wanda bata saba ji ba, wataƙila ko don tun can da ta daɗe a mara lafiya ne, wataƙila kuma dai ƙarfin daga maganin yake fitowa, ko ma dai mene ne, tsalle ta tashi ta fara yi a kan gadon. Daga wannan rana ta dawo mai lafiya kamar dukkan sauran yara. Iyayen kuwa saboda farin ciki bakinsu a buɗe sun kasa cewa komai. Ba jimawa mahaifiyar wannan yarinya ta nemi ta yanke jiki ta faɗi. Sai uban ne ya riƙo ta. Dukkanin su ukun suka rungume juna suna farin ciki. Babu wanda ya san halin da suke ciki, to amma a yau ga shi sauƙi ya samu. Ba wannan gidan ba ne ba kaɗai, idan da za ka kewaya cikin wannan gari za ka tarar masu cuta irin ta kuturta dukkaninsu fatarsu ta miƙe, duk da yake wasu za ka tarar hannun yana nan a yadda yake, to amma dukkanin dai wata larura da ta shafi fata wadda take da alaƙa da wannan kuturta za ka tarar cewa ta riga ta tafi. Ba fa za ka hana mutanen gari shewa ba a irin wannan yanayi. Kafin ka ce meye wannan, ba a ɗauki cikakken sati ɗaya ba, gari ya cika da shewa da farin ciki. Babu wata unguwa da za ka je ba ka samu mutane masu larura ta fata ba. Wasu ma fatar tasu lafiya ƙalau take, to amma dai sukan so ta ƙara kyau, musamman ‘yan mata masu neman aure. Saboda haka dai kafin ka ce meye wannan, gari ya cika da farin ciki da shewa. Kowa ka gani babu wani batu da ake banda na wannan magani. Abin da dai alƙali ya guda ya zo ya faru. Maganin na gyaran fata ya riga ya rufe dukkanin wasu maganinnika da suke siyarwa. Amma a zancen wani maganin doki ko na ƙwari, kai ka ce kamfaninnin guda biyu ba a ma san da su ba. A wannan rana ta Asabar idan ka leƙa za ka ga ƙofar waɗancan kamfaninnika ba kowa. Sai ka yi da gaske ma za ka tarar, za ka kula cewa akwai ma'aikata a ciki. A yayin da shi kuwa wannan kamfani da yake siyar da magani na hasken fata, mutane ne sun taru tili a ƙofar wannan kamfani. Dubunnan mutane sun bi layi, wasu ma a nan suka kwana. Safiya ta yi ƙarfe 6. Tuni labari ya iso wa alƙali cewa akwai fa matsala dangane da wannan magani. Matsalar kuwa ba wai ta aikin maganin ba ce, a'a, ta wasu mutane ne wanda suka ƙyalla ido suka ga amfanin wannan magani, saboda haka suka fito da maƙudan kuɗi suna niyyar gabaki ɗaya su ringa siye kaf maganin da ake siyarwa na kowace rana. Bayan kuma sun siya, ba wai zuwa za su yi su siyar a kan yadda suka siya ba, a'a, zuwa za su yi su ƙara masa kuɗi. Saboda haka za ka iya cewa a wannan rana alƙalin a fusace ya fito. Yana zuwa babu alamun dariya a kan fuskarsa, ya ɗaga hannu ya kuma fara ba da sanarwa. Daga wannan rana kowa magani ƙwaya ɗaya tak za a siyan masa. Kuma ba a yarda wannan maganin idan an siyar maka da shi ba ka je ka siyarwa da wani. Ko da za ka siyar, ba a yarda ka ƙara ko da ƙwandala a kai ba.
Duk wanda aka kama da laifin karya wannan doka, na farko dai ba za a ƙara siyan masa da wannan magani ba, sannan kuma ya danganta da adadin maganin da ya siyar ya ƙara kuɗi, akwai yiwuwar har ɗauri na gidan kurkuku mutum zai iya samu. Alƙalin yana magana yana ɗan sakar izza a cikin muryarsa saboda dai kowa ya nutsu ya shiru su kuma fuskanci cewa abin fa da ake magana a kai da gaske ne. A take da dama daga cikin talakawan garin da suka zo suka ɗan ƙunzugo ayrid ɗinsu guda 50 suna so su siya wannan magani suka fara ajiyar zuciya cikin kwanciyar hankali. Su ne suka zo suka kwana a layi, to amma suna ji kamar ba za su samu ba tunda yake mutum ɗaya da yake gabansu ya taro kuɗi sai ya siya kusan gabaki ɗaya rabin wanda yake a ƙasa. Amma jin wannan sanarwa suka samu nutsuwa. Sai dai kuma duk da haka hankalin alƙalin bai kwanta ba, da idanuwansa tsoffi ya kula cewa da dama daga cikin waɗannan mutane su ne suka sayi maganin a ranakun baya. Eh tabbas wasu daga cikinsu za ta iya yiwuwa dawowa suka yi suna neman ƙari. To amma alƙalin ya fuskanci cewa akwai da dama daga cikinsu wanda tuni rashin lafiyarsu ta warke, zuwa suka yi su siya, ko dai ɗin don su siyar ko kuma ma don su siyarwa wasu. Ai abu ne sananne da dama daga cikin ‘yan kasuwa sukan yi irin haka idan an sami yanayi irin wannan. In ma ba za a siyar musu ba sai su turo wasu sai su siyar musu sai su je su kai musu. To amma dai da wannan dokar ta hana ƙarin kuɗi zai yi wahala a samu wani ɗan kasuwa da zai zille musu ba tare da sun cafko shi ba. Saboda haka dai ajiyar zuciya ya kuma ba da sanarwa daga wannan rana duk ma wanda zai siya sai an ɗauki bayaninsa cikakke ya rattaba hannu yadda daga zarar ya dawo washegari za a gane shi. Ko da za a siyan ma za ka karɓi jerin tambayoyi na cewa me kai da na jiya, wa ka ba wa, wace kuma rashin lafiya kake da ita kake neman wannan magani. A zahiri za ka iya cewa a zuciyar alƙali ko ma wa aka siyarwa da maganin bai dame shi ba. Babban abin da ya dame shi shi ne kuɗin da za su samu. To amma ya riga ya san cewa in dai ya buɗe ƙofar ‘yan kasuwa su zo su siya su je su siyar, to fa za a wayi gari ne su suna siyar da shi akan adadin ₦50, su kuma ‘yan kasuwa su je su dinga siyar da shi adadin ₦500. A ƙarshe yanayin yadda ake so na ƙasa su samu maganin, maganin ba zai je ba. Kuma wataƙila haka zai kawo riba ta ɗan ƙanƙanin lokaci, to amma kuma nan gaba kamfanin zai iya durƙushewa saboda dai su waɗancan masu kuɗin ba su kai wannan talakawan na ƙasa yawa ba. Idan son samu ne kowa ya samu, na saman da na ƙasa. Kuma duk ba ma wannan ba, ko da a ce za a samu ninkin ba ninkin kuɗin da ake samu da masu kuɗin a kan talakawan, ana buƙatar magani da zai shiga kowane saƙo da loko ba don komai ba saboda jarabawar da shugabansa Yarima Ahmad yake yi. Farin cikin mutanen wannan gari na Tiriba shi ne farin cikin Yarima Ahmad, kuma shi ne zai nuna yanayin damar da suke da ita na haure waccan jarabawa da babban sarki Eriyon ya sa musu. Duk ma wanda za a turo ya zo duba, idan ya zo ya tarar gari cike yake da farin ciki, kuɗi yana juyawa yana shigowa yana fita, ko'ina mutane ne cikin walwala, ai dole ya san cewa Yarima ya cancanci a ce ya gina wannan gari. Saɓanin a ce an tattare maganin iyakacin wani sashi ne na al'umma suke samu. A irin wannan yanayin tabbas za a samu fushi daga al'umma, kuma wannan kaɗai zai iya janyowa a samu matsala duk lokacin da aka zo duba aikin da suka yi. Saboda haka dai dole ne ya tabbatar da cewa wannan ƙa'ida an bi ta. A wannan rana yanayin layin bai canza ba, haka aka ci gaba da siyar da wannan magani. Ƙarfe 11 na safe daidai gabaki ɗaya maganin da aka tanada na wannan rana ya ƙare, babu ko da ɗigo. Jerin ‘yan matan da suke kan layi suka fara roƙo da Allah a daure a taimaka, tun tsakar dare ƙarfe 3 suke kan layi. Alƙalin murmushi kawai ya yi, ya kuma ba su haƙuri cewa gobe su dawo da wuri. Babu yadda suka iya haka suka juya suka tafi. Tunda yake dai akwai adadi iyakacin adadin da Ahmad zai iya fitowa na wannan magani, to fa dole ba za su iya haura wannan adadin ba.
Wani abu da alƙalin ya fara tunanin yi shi ne ya ƙara zuba wa maganin ruwa, ya ƙara narka shi. Maimakon da da kowane ƙwaya ɗaya akan sa masa drum na ruwa guda 5 zuwa 10, ya fara tunanin ya narka shi zuwa 20 ko 30. Ba don komai ba saboda irin yanayin ƙarfin maganin da ya gani, ya ji labarin yadda mutane suke warkewa ko da kuwa sun sai mafi ƙanƙantar maganin wanda ake siyarwa a irin 50. Saboda wannan alƙalin ya fara tunani ya ƙara narka maganin, to amma dai bayan wani dogon lissafi ya yanke shawara ya haƙura, ko babu komai a hakan ma ba ƙaramin riba suke kawowa ba, kuma ba ya son maganin ya kai wani mataki wanda aikinsa zai ragu. A rana ta 10 ne ana siyar da wannan maganin, alƙalin ya zauna da dukkanin manya-manyan mutanen da suke kamfanin, suka kuma yanke wata shawara. Me zai hana duk wanda ya zo siyan maganin fata a haɗa masa da na doki, a kuma haɗa masa da wancan maganin na ƙwari bisa farashi mai rahusa? Wanda yake son ya sai maganinnikan guda uku zai samu farashi mai rahusa. Daɗin daɗawa, wannan doka da aka sa akan maganin fata na cewa mutum ba zai iya siyan sama da guda ɗaya ba a rana, babu ita akan waɗannan maganinnika na doki da na ƙwari. Ko adadin nawa kake so za ka iya siya. Kai ba a dai faɗa ba, amma ba a kuma hana ba, za ma ka iya siya ka siyar, ka ma ƙara kuɗin a kai. Alƙalin yana sane ya canza wannan ƙa'ida, ba don komai ba ko saboda dai ba fa a samu a siyar da maganinnikan nan na doki. Wataƙila don mutane yanzu ba su gano amfaninsa ba, tunda yake dai kwana 10 ne kacal suka wuce. Amma kuma alƙalin so yake maza-maza kowanne a cikin kamfaninnikansa ya tashi, ba guda ɗaya kacal ba. Suka yanke wannan shawara kuma aka sanar da ita a dukkanin jaridun wannan gari na Tiriba. Kimanin kwana 3, cikar sati 2 kenan da buɗe waɗannan kamfaninnika, za ka ce an ɗan samu canji, ana samu a ɗan siyar da maganinnikan na doki da na ƙwari, to amma dai duk da haka ba sosai ba. Alƙalin har yanzu hankalinsa bai kwanta ba. Daga ƙarshe dai ya yanke shawara, idan dai har za ka haɗa ka siyar da magani, ka siya da maganin doki ko na ƙwari, to za a iya siyan maka da maganin nan na gyaran fata guda biyu, ba ma guda ɗaya ba a rana. Saɓanin kowa da guda ɗaya kacal zai samu, kai za ka iya samun biyu. Wannan ita ce babbar shawarar da ya yanke wadda ta jawo canji. Nan da nan mutane suka dinga fito da kuɗi suna siyan maganin nan na doki da na ƙwari. Da dama a ransu kawai lissafi suke in sun siya na dokin nan da na ƙwari su je su zubar da shi. Sai dai kuma yayin da alƙali yake ta ƙoƙari ya janyo hankalin mutane kan wannan maganinnika na doki, Alhaji Saminu ne, babban ɗan kasuwa a wannan gari, yake tsaye a wata babbar gonarsa. Ya sa an tanadar masa dawakai har guda 30 domin dai a zo a yi huɗa, ana so a fitar da kunya-kunya. Yana tsaye yana ganin aikin da wannan dawakan suke, su je su dawo, su je su dawo. Cikin ƙasa da awa guda waɗannan dawakan sun baje wannan gona wadda tafiyarta da girman wannan gona ya kai kusan kilomita 5. Abin ya ba shi mamaki sosai, kasancewar dai aikin da wannan dawakan suka yi a wannan awa guda ɗin, aƙalla ba a ƙasara ba za a ɗauki sati ɗaya zuwa kwana 10 dawakan suna yin sa, to amma yanzu sun yi shi a cikin awa guda. Kuma ba wani abu ba ne ba, wannan magani ne kawai da aka jiƙa aka ba su. Saboda haka dai za ka iya cewa Alhaji Saminu shi ne mutum na farko da ya fara gano amfani na wannan magani na doki. Nan da nan ya kira yaransa ya kuma fitar da sanarwa da sanyin safiya su je su siye dukkanin maganin da yake fitowa daga wancan kamfani. Duk wani maganin doki da za a siya a ranar su siye masa shi. Ma'aikatan da suke aiki a wannan kamfani sun ma saba, saboda ba sa fitowa su tarar da mutane, wani lokacin ma sukan ɗan makara, a wannan rana ma sai ƙarfe 7:30 suka fito. Suna zuwa suka tarar da cewa gabaki ɗaya ƙofar shagon nasu a cike yake da mutane. Mamaki ya cika fuskarsu, suka tambaya suna tunani ko ɓatan hanya wannan mutane suka yi, kasancewar dai ba wannan ne lokaci na farko da mutane suka zo suka bi layi a nan ba suna so su sai maganin fata.
Sai daga baya suka gaya musu nan ba a saida maganin na fata. A'a, ba ɓatan hanya muka yi ba ranku ya daɗe, tabbas maganin doki muka zo siya, inji ɗaya daga cikin mutanen da suka kwana suna bin layi. Nan da nan kasuwa ta fara buɗewa a wannan kamfani. Washegari wasu daga cikin wanda suke aiki na noma su ma sun fara gano amfanin wannan magani. Za ka iya cewa kafin ma mutanen da suke kiwata dawakai suna siyarwa su gano, wannan mutane ne suka fara ganowa. Kafin ka ce me, wannan labari ya fara zagayawa tsakanin hatta mutane da suke da ƙananun gonaki, musamman a wajen gari. Daga nan ba a ɗauki lokaci ba kafin bayanin ya haura zuwa wajen mutanen da suke haɗa amalanke ta siyarwa da kuma keken doki da ake siyarwa ana tuƙa mutane masu hali. Nan da nan bayani ya fara kewayawa. Kafin ka ce me, wannan layi ya fara taruwa a ƙofar wannan kamfani na maganin doki. Duk da yake ba za ka kwatanta yawan wannan layi da yawan layin da ake yi a ƙofar kamfanin da yake siyar da maganin na fata ba, to amma dai shi ma ya taso. Kamfanin da har yanzu babu wani alamu na cewa za a samu cigaba a kansa shi ne kamfani da yake siyar da maganin ƙwari. Har yanzu dai idan ka ɗauke mutanen da ake haɗawa a siyarwa da magani na fata, to fa dai abin sai dai a ce to Allah ya kyauta. Labari ya koma alƙali, sai dai bai damu ba. Abin da yake gani shi ne tunda dai guda biyun nan sun kankama, to guda ɗayan a hankali lokacin da amfanin gona zai taso zai zo. A yanzu babban dalilin da ya sa babu wanda ya gano amfanin maganin shi ne an riga an yi girbi, sabuwar shuka ake ƙoƙarin yi. Saboda haka dai amfanin gonar bai ma taru ba, ballantana a wayi gari mutane sun fara buƙata maganin ƙwari. Saboda haka alƙalin ya ɗauke kai daga kansa. Wani abu da ya kamata a faɗe shi shi ne irin yawan ribar da alƙalin ya fitar a iyakacin waɗannan sati 2. Irid mai guga irid, an samu ribar irid na sama da 230,000 a satin farko kenan kacal. Ko da yake kusan dukkanin kuɗin da ake siyan maganin za ka iya ƙiyasta shi a matsayin riba, tunda yake dai babu wani kuɗi da suke fitarwa suna siyo wannan maganin. Alƙalin ya riga ya san maganin daga aljihun shugabansa yake fitowa, to amma ragowar mutane ba su sani ba. Saboda haka idan ka ɗauke kuɗin aiki da suke biyan mutane, gabaki ɗaya kuɗin za a ƙiyasta shi a matsayin riba. A sati na biyu abin ninkawa ya yi, saboda sai da suka samu riba ta irid mai guga irid 447. Idan ka haɗa adadin kuɗin da suka samu ya fara dosan miliyan. Kamfanin ƙwari, kamfanin doki kwata-kwata bai yi ciniki ba a sati na farko. Irid ɗin da suka yi gabaki ɗaya 11,000 ne. Amma a sati na biyu sai da suka yi irid 92,000. Kamfani na ƙwari shi ne kamfanin da gabaki ɗaya sati na farkon da na biyu cinikin da aka yi irid 7,000 ne kacal. Shi ma kuma 7,000 ya samu ne daga mutanen da ake haɗa musu suna siya. Sai dai kuma ba ka taɓa raba ‘yan kasuwa da hangen nesa. Tuni wasu daga cikin ‘yan kasuwar sun fara gano cewa yadda fa maganin nan na ƙwari, yadda maganin nan na fata da na doki suka gano abubuwa masu matuƙar amfani suke yin irin wannan aiki, to fa shi ma na ƙwarin ba za a raba shi da wani amfani ba. Me zai hana ba za su fara siya suna tarawa ba? Nan da nan idanuwan Alhaji Saminu suka fara haske. Ya fara turo mutanensa suna siyan wannan magani. Ganin Alhajin yana siya, ragowar ‘yan kasuwa duk da har yanzu ba su gano wani amfani da maganin yake yi ba, su ma sai suka fara turowa ana siyan musu. Ai suna da manya-manyan gidaje da kawai na ajiya ne. Za su jira har zuwa lokacin da amfanin gonar zai taso su gwada wannan magani. Ba sai lokacin da aka gano amfaninsa ba kuma ya zama ba su da shi. Saboda haka dai za ka iya cewa a ƙarshen wajejen sati na biyu, farko-farkon sati na uku, shi ma kasuwar maganin na ƙwari ta fara ci, duk da yake shi ne a can baya, to.
Amma shi ma a sati za ka tarar ana yin adad aƙalla ba a ƙasar ba 40,000. Kamfaninnika guda uku da alƙali ya kafa Ahmad nan da nan sun tashi sun kuma tsaya da ƙafafuwansu.
Daidai lokacin da wannan satuttuka suka wuce, za ka ce alƙalin ya riga ya kafa abin da ma baya buƙatar kullum sai ya je. Saboda haka dai ya kafa wakilai kuma koma fada domin dai ya ci gaba da taimaka Ahmad. Mu haɗu a karatu na gaba.